Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Sarƙaƙiya, labarin rayuwar Najuwa nasa na Suleiman Ismail, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce zuciyarta na ta kokawa ta haƙura ta ƙyale shi saboda ganin shi bai neme ta ba. Limshe ido ta yi, gashin idanunta ya rufo har kusan kan fuskarta ya kwanta. Ta gyara kwanciyarta a hankali, bacci ya fara fuskarta. Wata ƙara ce ta fara ratsa kunnuwanta, ta soma juyi, tana ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ina, ta gaza. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A hankali ta riski kanta a wani daji mai tsananin duhu da koguna. Babu abin da take ji sai wani irin ƙugi da gurnani. Cikin ruɗu da rashin fahimtar kanta ya soma juyawa a hankali, wasu halittu suka fara bayyana masu launin ban tsoro. Suna da kawuna manya, sai dai jikinsu na macizai ne. Can ta ji ana ƙwala mata kira, "Najuwa, Najuwa, Najuwa." A rikice ta juya tana waige-waige. Karab ta haɗa ido da fuskar da ba za ta manta ta ba. Sai dai wannan karan sa wancan ne. Maimakon murmushi, fuskarsa a ɗaure take ta mu. Cikin ƙaraji ya ce, "Kalli nan." A ɗumoce ta juya, Mustapha da Mus'ab ta gani. Wasu manyan halittu sun ɗaɗɗaure musu hannu. Cikin tsananin ruɗewa ta yi nufin zuwa gurin, amma wasu sarƙoƙi sun mata mugun ɗauri. Ta buɗe baki tana kuka tana magiya kan ya sake su. Cikin murya marar daɗin sauti ya ce, "Najuwa, wa ya gaya miki ana yi wa Ashik kishiya? Kina neman cutar da ni. Na ƙi jinsi na saboda ke, amma ke kina neman guje mini. Na saka hijabi tsakaninki da duk wani jinsi idan ba nawa ba. Da ba na samun matsala da ke, shi yasa ba na bayyana kaina a gare ki. Amma zuwan wani bil'adama kin so mai min taurin kai, ko shimfiɗa ta na yi ƙoƙarin kiranki sai ki kauce, yarana sun daina samun kulawarki." Cikin masifa Mustapha ya ce, "Kai la'anannen Allah." Cikin jin haushi ya kai masa duka da wata kakkafiyar takobi, amma sai wani haske ya yi sama da Mustapha. Take takobin ya sauka kan wuyan Mus'ab. A firgice ta farka tana faɗin, "Mustapha, don Allah kadda ka yi masa komai." A tsorace ta kawo jikin bangon ɗakin bahawan kallo. Wani mugun buguwa ƙirjinta ya yi ɗas ɗas sakamakon abin da ta gani. Jini ta gani face-face a jikin bangon. A hankali sunan da aka ambata ya ci gaba da kuwa a kunnuwanta, amma laɓanta sun kasa furta shi. Kanta ya sara ta dafe tana mai jin tsantsar raɗaɗi. Cikin tsananin razana ta soma duban kusa da ita. Zahiri jini ne a jikin rigarta da gefen gadon. Kanta ya mugun sarawa, ga wata muguwar faɗuwar gaba. Da sauri Zainab ta shigo tana tambayar, "Lafiya Najuwa kike ƙara haka kina kiran Mustapha?" Sai ta kankame ta tana faɗin, "Anti, kin gani." Tana nuna mata jikinta. Take Zainab ta ture ta tana nuna tsananin jin haushi. "Gaskiya Najuwa kin fi abin haushi, period ɗin kike wa wannan wulaƙancin?" Cikin ruɗani ta furta, "Anti, ba period ne ba. Ki duba fa sosai." "To ga min me kike yi? Bari kika yi ko me?" Buɗe baki ta yi da niyyar ba ta amsa, gan baki ya kulle. Cikin bagarwa Zainab ta ce, Shiga ciki ki gyara jikinki, ba na son shirme, ko ni ɗin baƙuwar ki ce." Take ta fice ta bar ɗakin. Jikinta ya sanyi, tana fita ɗakin ya gauraye da wata irin hargowa. "Ha ha ha, Najuwa, kin yi kuskure tunda kike son bil adama. Zaki ji na dasa wa kowa tsanarki, zan tozarta ki a duniya. Ki kasance da ni ni kaɗai zai fi miki kwanciyar hankali." Cikin kuka Najuwa ta buɗe baki za ta yi magana. Fu iskar ta bar ɗakin. Cikin hanzari ta ɗauki wayarta ta kira Mustapha. Kira ɗaya ya amsa, murya tana rawa ta ce, "Mustapha." Take tsikar jikinsa ta zuba ya amsa. "Ya aka yi Najuwa? Lafiya ƙalau kake?" Ta faɗa murya na rawa, jin yanayin da take magana ya sa shi cewa, "Najuwa, menene dukkin rikice ne?" Cikin jimami ta saita kanta, "Dama dama." Sai ta kama kame kame, murmushi yayi ya ce, "Najuwa, ki kwantar da hankalinki, ki yi min bayani." Kasa cewa komai ta yi, kawai sai ta samu kanta da yi masa ƙarya. "Dama kiran ka ne in baka haƙuri abin da inna ta yi wa wailayanka.
Bata ƙarasa ba ya katse ta. Dakata Najuwa, ina inna fa mahaifiya ce, menene abin ba da haƙuri a ciki? Kar in sake ji, kin ji ko? Kawai sai ta fashe da kuka. Yanzu Mustapha kana ji kana gani za ta raba mu. Ka san fa muna son juna. Gaskiya kai wani abu. Cikin dauriya ya ce, me zan yi Najuwa? Mustapha kawai mu gudu. Subhanallahi, haba Najuwa, idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Inna ta isa da mu, ta isa komai a kanmu. Ba zan so ki guje wa mahaifiyarki saboda ni ba. Ki sani idan Ubangiji ya nufa muna da rabon kasancewa, babu wani mahalukin da zai hana. Idan kuma ƙaddarar mu ce a haka, ba mu isa mu hana ba. Abin da fa haƙuri bai ba mu ba, rashin sa ba zai ba mu ba. Jikinta yayi sanyi, cikin shagwaɓa ta ce, to ai ni bana son auren dole, kuma babu kyau ko a addinin mu. Ko dai ka daina sona ne? Cikin sautin jan hankali ya ce, Najuwati, duk wani son da zan miki ban kai mahaifiyarki ƙaunarki ba. Kar ki damu, ina son ki Najuwa. Kawai sai ta katse layin tana tsananin jin nauyi tamkar yana kallonta. Take ta tuno mafarkinta, wani tsoro ya dinga shigarta. Kanta ya dinga sarawa da ƙarfi da ƙarfi. Wata irin ƙara ta dinga harba a kunnenta. Ta miƙe tana waige-waige, ƙirjinta sai duka yake. Cikin hanzari ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta, sai tunani take kan mafarkinta da ta yi. Ganin idan ta matsa da tunani kanta zai dame ta, sai ta ɗauro alwala lokacin har biyar ta gota ta tayar da sallar la'asar. Borbono rufin ɗaki da ɓarawo. A daren Zainab ta kira sauran 'yan uwanta Firdausi, Maryam, Saudat, ta ce su haɗu gida da safe saboda tattauna matsalar Najuwa. Ta kira wasu ta ce ta gaya wa Inna Najuwa na gunta, kar hankalinta ya tashi. Haka Najuwa ta kwana sukuku da ita. Motsi kaɗan ta firgita tun Zainab na sa mata ido har ta gaji. Najuwa, lafiyar ki kuwa? Maimakon ta bata amsa sai ta yi raurau da idanta ya kawo ruwa. Mamaki ya kama ta kawai. Ta kada kai ta bar mata ɗakin tana tsaki. Washe gari matukin yaya Zainab ya ɗauko su zuwa gida. Tun a hanya gaban Najuwa ya dinga faɗuwa, tana jin kururuwa a kunnuwanta kamar ana kiranta, wasu lokutan har rufe idon take yi. Suna shiga layinsu ta ga taron mutane, abin ya tsorata ta ya kuma bata mamaki. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa har suka wuce taron mutanen da makara da alamun za su makabarta ne. Ta dinga bibiyarsu da kallo har suka yi fakin suka fito. Gab da za su shiga gida ta ji an kira sunanta, sai ta ji kamar muryar Mustapha. Cikin azuma ta juya, amma ga mamakinta mutumin mafarkinta ne cikin murmushi yake nuna mata takobinsa duk jini a jikinta. A hankali ya mata nuni da hannunsa, sai ta ga Mus'ab kwance cikin jini. Wata gigitacciyar ƙara ta saki, daga nan bata sake motsi ba. Cikin sauri Zainab ta shiga gida da ita. Abin mamaki tana shiga duk 'yan uwanta na zaune cikin damuwa, inna har sharce hawaye take yi. Ganin sun shigo da Najuwa ranga-ranga yasa suka yi kanta suna tambayar lafiya. Cikin jimami ta ce, ni dai mun taho lafiya ƙalau, kawai sai gani na yi ta zube. Ruwa mai sanyi aka zuba mata, ta saki ajiyar zuciya, a hankali ta soma motsi. Can cikin ƙaraji ta furta, Mus'ab kar ka mutu dan Allah. Gaba ɗaya wajen suka bi ta da kallo. Suka bi ta da kallon tausayawa, banda Zainab da ta bi ta da kallon mamaki. Inda ta share hawaye tana faɗin, Najuwa, Mus'ab kuma sai dai wani ba shi ba. Ya tafi ya bar miki duniyar, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Cikin ruɗewa ta ce, Inna ya mutu? Dama mafarki na zama gaskiya? Allah ka sa in farka daga wannan mummunan mafarkin. Cikin jin haushi Maryama ta kai mata duka. Dama cike take da haushin an ba wa Abdul auren Farida. Da sauri Zainab ta tare ta tana tambayar abin da yake faruwa. Inna ta share hawaye ta ce, Zainab, tunda na kori mayan yaron nan da danginsa, na ji ta gudu gidanki jiya. A daren na aika wa iyayen Mus'ab suka ce yau za su aiko a yi maganar aurensu. Yau muka wayi gari da mummunan labari wai Mus'ab ya rasu. Cikin tashin hankali Zainab ta ce, ya rasu? Maryam ta ce, tabbas ya rasu. Ni wallahi ba dan an ce ya shiga ɗakinsa ya rufe ba, aka jiyo ihunsa ba, kuma ya sa sakata, wallahi tsabzance Mustapha ne ya kashe shi. Dan gadon marasa imani ne. Cikin sauri Sauda ta doke mata baki. Garin shegen kishinki sai kin ɗauko kanki masifa. Inna ce ta yi musu tsawa suka bari. Najuwa kuwa jin ana neman laƙabawa Mustapha ya sa ta haɗe fuska. Tana son furtawa amma tsaro ya hana ta. Haka bakinta ya riƙe. Take idanunta suka sauya launi daga farare tas zuwa jajaye tamkar gauta. Wata muguwar shaƙa ta yi wa Maryam. Ta soma dukanta tun suna yi wa lamarin kallon wasa sai ya zama na babba. Sun yi sun yi su ƙwace ta sun kasa. Bata sake ta ba sai da ta ɓalla mata hannu baras, sai kuma ta zube ƙasa a galabaice tana numfarfashi.
Aka rasa wanda zai ce wa Najuwa uffan cikinsu. Sauda ce ta miƙe ta ɗaga ta, sai dai ga mamakinta ƙanwarta ta yi mugun nauyi da bata taɓa saninta da shi ba. Sauran ne suka kama ta ita suka kai ta ɗakinta. Suna fitowa ta dubi mahaifiyarsu duk da tana shakkar furta abin da ke ƙasar ranta. Innar mu anya Najuwa bata da mutanen ɓoye? A fusace inna ta ce, kar ki ja min masifa, ni ƴata ƙalo take wallahi. Nan da nan ta hayayyako sai masifa take, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, duk sai jikinsu ya yi sanyi. Sun yi jigum suna kallonta, zuciyoyinsu fal tashin hankali. Maryam sai burari take yi, Zainab ta dinga kallon Najuwa cike da zargi. Wani irin al'amari, amma tana tsoron furtawa saboda yadda ta ga inna ta yi wa Saudatu. A haka Najuwa ta farka ta fito daga ɗakinta. Tana ta cin magani ta dinga duban su ɗaya bayan ɗaya. Bata tanka wa kowa ba ta shiga ɗakin inna. Ta yi kwanciyarta, dukkaninsu suka kasa yi mata magana tamkar an ɗaure musu bakuna. Haka suka ɗauki Maryam suka kai ta wajen mai gyara. Bayan sun dawo suka je suka yi wa iyayen musu abu gaisuwa. Zama suka yi a gidan cike da jimami. Aka rasa mai kataɓus kamar an ɗaɗɗaure su saboda babu motsin kirki. Haka ma inna sai dai ƙasan rayukansu alamomin tambaya ne maƙure yayin da bakunansu suka gaza furtawa. Haka suka yi ne zumbur sai yammaci wajen ƙarfe 4 kowace ta nufi gidan mijinta. Najuwa sai la'asar ta farka lokacin duk yayyanta sun tafi gidansu. Bata ko kalli inda inna take ba, ta shige bayi ta ɗauro alwala. Bayan ta yi wanka ta fito ta tada sallar azahar da sallar la'asar ta haɗa. Hankalinta kwance take sallar wadda bata wani ɗauki lokaci ba ta idar. Kasancewar ƙananan surori take ja. Tana idarwa idan ta kai kan wata leda a ɗakinta sai ƙyalle take da sauri ta ɗauka. Abin mamaki ta ƙauye ne. Na haɗaɗɗen abinci bata yi tunanin waye ya ajiye ba, kawai ta buɗa ta wuce. Wasu da ta shigo kamar an je hota. Bayan sun gaisa da inna ta faɗa ɗakinta tana huci kamar mesa cikin masifa ta ce, Basti baki da imani. Mus'ab ya rasu ko a jikinki ko? To dan ya rasu sai me, ni na kashe shi? Take jikin wasu na yayi sanyi ta dinga yi wa Najuwa kallon mamaki. Ta kai idanta kan abincin gaban ta ce, wa ya baki? Saboda kin maida ni matsiyaciya ban da kuɗin siya ko? Husna sai ta ji wani bambara kwai duk Najuwa ta sauya mata. Jiki a sanye ta yi mata gaisuwa ta baro ɗakin, ko wajen inna bata koma ba. Tun daga ranar babu jituwa tsakanin Najuwa da inna. Haka ma Husna ta kasa gano kanta, abu kaɗan za ta hantare ka ko ta zage ka. Abin yana ɗaure mata kai matuƙa da gaske. Duk tsokanar Najuwa a saninta ba ta zagi, amma yanzu ma kama kan zagi na sakayawa a gidan surukai ta iya yi wa mutane shi. Ga rashin kunya ta bugawa a jarida tamkar renon ibedu. Hakan ya sa ta soma baya da ita sau tari ba sa tafiya makaranta tare, sai dai tana mamakin yadda take ganinta da ci ma kala-kala a makaranta. Haka take tara 'yancin banza, ta yi ta raba musu. Malamai kuwa duk tsoronta suke ji, domin muddin ka da ke ta sai ta yi maka barna ko a ofis ko a abin hawa. Kwata-kwata sai Husna ta ɗauke kafarta daga zuwa gida. Ya Saudatu tunda ta koma gida take tunanin kan ƙanwarta ta da yanayinta, wanda ya saka mata damuwa matuƙa ta kasa kataɓus. Ƙwarai tana hango wani ɓoyayyen sirri cikin rayuwarta wanda kan iya zama barazana gare su. Firdaus ta fara tunkara amma buɗar bakin sai cewa ta yi, ni dai babu ruwana, baki ji abin da inda ta ce ba ko? Bata haƙura ba ta tunkari Zainab. To ita ce ma ta daure suka je wajen wani malami a bayansu. Sai dai yadda ya fara rattabo musu su kawo kaji da sauran abubuwan da suka danganci shirka ya sa gwiwar su yin sanyi. Kasancewar Anti Zainab yar boko ce tun a waje ta soma masifa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Shi yasa ta tsani yawan bin malamai. Idan kana da ƙarancin tauhidi yanzu ne za su batar da kai. Daga nan gargaɗi ta yi wa Saudatu kan ta zare hannunta kan lamarin babu ruwanta gudun fushin inna. Ta ji zafi ƙwarai, ai su ne tilashinta, su ya kamata su basa a kai ba sai inna ba, idan babu ran innar su ba. Duk sai abin ya kuntata mata ta fahimci ita kanta innar ba ta wani kula da sha'anin yarinyar. Ganin duk sun ƙi yasa ta haƙura, amma kullum cikin yi mata addu'a take. Sannan a hankali Najuwa duk ta rame ta yi baƙi, ga wasu ƙuraje a fuskarta da suka haddasa mata muni na babu gaira babu dalili. Hakan yasa duk ta tsangwami kanta, ko fita ba ta yi. Dabara ce ta faɗo mata, ta duba wayarta wadda marigayi ya kawo mata, ta yi gamo da manhajar sada zumunta ta WhatsApp. Cikin karambani ta shiga, ta sa lambarta saboda ta ji a makaranta ana batunsa.
Har ma da masu kawo bayanin fanɗarewa da kuma ƙaruwa da yake haifarwa. A nan ta koyi yadda ake siyan data, don haka bata wani wahala ba ta buɗe a wayarta, wanda hakan ya taka muhimmiyar rawa wajen ɗauke mata hankali ga yin addu'a. Wata irin dirfafa ta yi wa rayuwar yanar gizo, ko sallah ta yi tana idarwa za ta ɗauki waya. Babu batun addu'a, haka ma bacci da ita ke kaiwa dare, wata rana ma bacci ya kwashe ta da ita a hannunta. Sai dai mai mutuwar Mus'ab tana nukuskusarta a zuciya, tana yawan mafarkinsa da wani irin yanayi mai firgitarwa. Hakan ya sa mata yawan fargaba mai tsanani. Shi kuma rashin walwala da muskilancinta suka ƙaru fiye da baya. Inna ta damu da rashin walwalar Najuwa, ta rasa dalili, tana tausayinta, tana hange duk alhinin mutuwar Mus'ab ne yake damunta. Ganin babu sarki sai Allah, Inna ta soma janta a jiki, tana yi mata nasiha. Cikin ƙanƙanin lokaci suka koma daidai da innarta, sai dai ɗan saɓanin da ke shiga tsakaninsu lokaci-lokaci. Fuskarta ta washe sosai daga baƙin da ta yi, ta koma kamar da. Tsakaninta da Mustapha sai waya a ɓoye, ba tare da inna ta sani ba. Wasu lokutan ban ɗaki ne maɓoyar yin wayarta, komai dare kuwa ba ta tsoro da shakka, har kujerar zama ne da ita a can. Ta yi ta yi ya zo yi wa inna gaisuwa, sai dai ya bata haƙuri ya ce yana tafi. Maryam dai kam ta sha jinya sosai, hannu ya warke, sai dai bikin Abdul da Farida ƙanwar Mustapha babu abin da aka fasa. Ta yi kuka, ta yi haukan kishin duk a wofi. Haka ta yi mitar, ta yi masifar duk a banza. Bacci yake jinsa yake kamar a mafarki. A hankali ƙadangaren ya miƙe a tsaye tamkar mutum yana murmushi ya ce, Mustapha, ka cika taurin kai. Na ce ka fita gona ta, kana neman yi min wasa da hankali. Sau biyu ina kawo maka farmaki kana kubce min. Tabbas za ka tafi makabarta tamkar yadda ɗan uwanka ya tafi. Cikin rashin tsoro ya ce, kai maƙiyin Allah, insha Allahu na fi ƙarfinka, ba za ka yi nasara a kaina ba. Wai kai waye, me za ka iya? Ƙarya kake, ni ajiyar Allah ne kuma na dogara da shi. Tabbas shi zai kare ni daga. Wuf ya kawo masa tafka ya kauce yana tasbihi ga Allah. Wata ƙara ta gauraye inda suke kamar za ta fasa masa kunne. Alamun fushinsa suka bayyana ga fuskarsa. Siffarsa ta somar kiɗa tana sauyawa zuwa siffar cikakken mutum mai cikar mazantaka irin na cikakken namiji. Sai dai kuma ƙafafunsa sun bayyana asalin wane ne shi. Cikin ƙaraji ya rintse idanu yana wasu surutai. Take ya miƙa hannu sai ga wata takobi ta bayyana, ya yi kansa gadan-gadan. Wata zufa ya yi ya nufi jikin Mustapha, kawai sai dardumar da yake kai ta yi sama kamar an harba kibiya. A zuciya ya buɗe hannuwansa suka koma fuka-fukai, ya tashi kamar tsuntsu ya bi shi. Wani irin gudu dardumar tasa take yi har iska na neman ƙwatar numfashinsa. Bai yi aune ba ya gan shi a gabansa yana ɓaɓɓaka dariya. Mustapha, ka yi kuskure, ita tawa ce ni kaɗai, ba ni da kishiya. Kafin ya yi magana ya kawo masa sara da takobi. Take wata irin wuta mai zafi ta zagayo ta katange shi daga sukan. Cikin haushi ya saki ƙara ya faɗa wutar da gudun gaske. Ya lafta masa saran aikuwa dardumar ta yage suka rikito ƙasa gaba ɗayansu shu, sai ga su a wani ƙatoton fili mai cike da kwazazzabai da juhuwa. Mustapha ya dafe ƙirjinsa da yake bugawa ya yi yana numfashi daidai lokacin da ya sauka ya ɗago shi kamar wani ɗan tsako. Ɗago fuskarsa ya yi yana dubansa cike da alfahari. Wa ya faɗa maka karo da mu wasa ne? Ya furta yana dariya. Kamar an makala masa wani abu haka Mustapha ya ji a hannunsa. Yana dawowa ya ga wata irin bulala ce, ita ba zai kira ta azurfa ba kuma ba zai kira ta dinare ba. Ai kuwa bai yi wata wata ba ya zabga masa cikin ƙaraji. Kafin ya yi aure shi mai zabga masa tasa wadda ta bambanta da tashi, domin ita feshin wuta take yi. Ai kuwa ya saki ƙara ya farka daga mafarkin, bakinsa na karanta addu'ar neman tsari. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.